To jama'a, kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce rigar da ake zargin wani bawan Allah ya caka wa wani matashi wuƙa sakamakon ko raba faɗa da izo. Shi ba da shi ake faɗa ba, kamar yadda 'yan uwansa suka bayyana cewa ba da shi ake wannan faɗa ba, shi rabo ya zo yi kuma wannan ibtila'i ya faru a gare shi. Kamar yadda kuke gani, ita wannan ita ce rigar wannan bawan Allah. Idan kuka ga jini nan ya wanke ta, kuma farar shadda ce dai kamar yadda idanunmu yake nuna mana. Amma ku duba ku ga yadda a jini ya wanke ta. Kuma kamar yadda nake ganin shi wanda yake riƙe da wannan riga, ya kake da shi wannan bawan Allah?
Eh, kamar dai yadda ka tsaya, mu rabon faɗa muka zo yi, kuma abin da duk tsotsayi ne ya zo mana. Kuma abokina ne kuttan, saboda tare muke tafiya da shi ko da yaushe. Kuma kamar yadda kake gani dai, gahi dai nan ka gani dai, ka gani da idon ku dai, gahi dai fasa gurin aka yi, wuƙa ce ta fasa shi. Kuma a zahirin gaskiya mummunan rauni ya so ya mai illa a ciki, kuma Allah bai kawo ba. Wannan shine.
To ina wani kira da kuke da shi ga mahukunta domin su duba wannan al'amari?
Eh, abin da muke kira da gwamnatin ƙasa da kuma hukuma gabaki ɗaya, muna duba, muna taimako, kuma muna kira da mahukunta, muna so a mana adalci. Shine kawai daidai da abin da suka yi, tunda ba mutum ɗaya ba ne zuwa suka yi runduna guda suka zo su mana aika aika, su mana abin da bai kamata ba. Don haka muna kira da mahukunta a duba mana, kuma sannan muna buƙata a yi mana adalci.